Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yanzu dai za mu iya cewa ta faru ta ƙare a jihar Kano game da dambarwar da take zuwa take dawowa tsakanin wannan malamin nan da aka fi sani da Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara, wanda ya fito yake ta aibata wasu abubuwa da malamai da yawa a faɗin jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya suke zargin sa da cin mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da ma sahabbansa baki ɗaya, wanda malaman suka yi a kansa, wanda hakan ne ya ba gwamnati dama ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki a kansa da dakatar da shi daga wa'azi da kuma yin wani abu da ya shafi wa'azi a kafafen sada zumunta, wanda ga baki ɗaya gwamnati kuma ta ƙara ɗaukan matakin rusa gurin da yake karantarwar, da kuma bisani gwamnati ta yi ƙoƙarin dakatar da dukkanin wani tattara al'umma da yake a can filin Mushe a nan jihar Kano, gurin da masallacin da yake limanci yake. Kazalika gwamnati ba ta tsaya iya nan ba, ta dakatar da shi da jan sallah da dai dukkan wani abu da ya jibanci addinin Musulunci. Domin me? Gwamnati ta ce jami'an tsaro na gabatar da bincike a kan shi akan abubuwan da ake gani wata shubuha ce da ba a san da ita ba wadda yake ƙoƙarin kawowa, wanda daga bisani kotu ta tabbatar da abin da gwamnatin ta yi bayan gwamnatin ta nema ta ƙarƙashin kwamishinan shari'ar ta na jihar Kano cewa a tabbatar da abin da ta aiwatar, kuma kotu ta aiwatar. Duk da kasancewar Abdul Jabbar da lauyoyinsa sun yi ƙoƙarin kotu ta janye musu wannan abu, yayin da kotu ta ce ba za ta janye wannan takunkumi da aka sa masa ba, yayin da aka zuba jami'an tsaro a ƙofar gidan shi domin gudun tayar da tarzoma ko kuma wani abu da zai je ya dawo, wanda daga bisani kotu ma ta yi watsi da batun cewa a duba wannan abu tunda jami'an tsaro suna kan bincike a kansa. Wanda daga ƙarshe gwamnatin Kano ta fitar da sanarwar cewa tunda Abdul Jabbar ya yi wani roƙo gare ta cewa gwamna mai adalci ne ya yi masa adalci, adalcin shine ta fuskar wato a bashi dama malaman da suke cewa abin da yake karantarwa ba daidai ba ne, ƙagowa ya yi, to a ba su dama su zauna domin su yi muƙabala. Idan har sun fi shi gaskiya, ya yi alƙawarin karɓar gaskiya, in ya fi su gaskiya kuma duniya ma za ta sani, domin ya ce zai nuna abubuwan da su ɗin suka ce ba su gani ba. Wanda ƙarshe dai da gwamnatin bata amince ba, amma a bisa roƙon da ya yi domin gwamnati ta kowa ce kuma don ta mai adalci, gwamnati sai ta ce to ba damuwa. Nan da nan gwamnati ta fara gabaran shirya wannan muƙabala. Cikin ikon Allah, shirye-shiryen gwamnati na shirya wannan muƙabala da za a yi ya fai nisa, domin yanzu haka har takarda ta je hannun shi Abdul Jabbar ta gayyata, wanda kwamishinar addinai wato ya miƙa masa, wato Muhammad Tahir, wanda aka fi sani da Baba Impossible, wanda gashi za ku gansa a hoto da takardar a hannunsa, wanda ko ba komi ga takardar mun kawo muku. Kazalika ga takardar da Abdul Jabbar ya rubuta wadda ake kira acknowledgement, wato a kawo ma takarda ka nuna ka amsa, ka amince kuma kana lale marhabin. To Abdul Jabbar shi ma ga takardarsa a gefe wadda ya rubuta na amincewa da wannan al'amari, wanda kuma daga bisani ɓangaren gwamnati ta tura malaman da suke da'awar abin da yake yi din ba daidai ba ne, cewa su ma su fitar da su ma nasu mutanen da za su zo a turo sunansu domin a haɗa a gabatar da wannan al'amari, wanda wannan al'amari an yanke za a gabatar da shi a fadar sarkin Kano, wato Aminu Ado Bayero, wanda za a gabatar da shi ne misalin ƙarfe 9 na safe a can wato gidan sarkin, wanda kuma an ba da dama dukkanin masu yaɗa labarai suna da damar naɗar wannan al'amari. Kazalika haka al'umma waɗanda suke da ra'ayin wato su ma su zama 'yan sa ido, su ma za su je kuma dai domin dai a ga yadda wannan al'amari zai kasance wajen warware wannan shubuha da ake ganin shi malamin Ya kawo. Yanzu dai abin jira a gani shine an saka sati guda, wato sakamakon ajiya takardar ta fito, kuma dai yanzu an saka ranar 7 ga watan 3 shekara ta 2021, wato ranar Lahadi da za ta kama kenan a watan Maris ɗin nan da muka shiga. Yanzu dai muna jira mu ga yadda za ta kaya, tunda dai malaman da shi kansa Abdul Jabbar sun ce sun shirya, lokaci suke jira.